Sarakan Bauchi suna addu'a don baba. Yaran
Shi wannan masifa ya zama wato jarabawa ne. Kuma na yi amfani da wannan dama in kira kun ce muku wannan COVID-19, wato coronavirus, da gaske ne.
Malamai da sarakan Bauchi suna addu'a don baba. Yaran mu kanana sun amsa, addu'a ce babba. Birni ƙauye, tsayuwar dare kowa ke yi duba. Ta sauya zani addu'ar 'yan Bauchi.
Kuma in shaida muku cewa kamar da kuka sani, an ƙara samun wani mutum da wannan cuta ta COVID-19 jiya da aka je aka yi masa test.
Ku biyo mu domin gane mai idonku. Mai magana Jama'uddin Inuwa.
Shi wannan mutumin ya je Kano, da ya je Kano ya yi mu'amala da wani mai wannan cuta a Kano. Daga nan kuma wasu haɗa masallaci, aka ce ya dawo Bauchi, ya je masallaci ya yi sallah, ya je gidan iyalansa, ya je gurin aikinsa. Daga baya baya jin daɗi, aka ɗauki sample ɗinsa aka kai aka gwada, aka dawo aka samu positive ne. Yanzu yana nan yana karɓar magani kamar yadda shi guda ɗaya da ya rage mana, wanda za ma kun san da wannan yake karɓar magani. A yanzu muna da mutane guda biyu kenan waɗanda suke karɓar magani na wannan cuta ta COVID-19. Shi kuma mai girma gwamna da aka yi masa brief ya yi godiya, ya kuma fahimci duka ayyuka da ake yi, kuma ya gode da 'yan kwamiti da irin ƙwazon da suke, ya kuma ba da shawarwari masu kyau wanda za a ci gaba da aiki da su don wannan aiki ya ci gaba. Sannan ranar Juma'a da ta wuce wannan kwamiti ya je boda, waɗansu bodojinmu kamar wajen boda bakwai ko takwas, don gane ma idansa na kwamiti ɗin kenan yadda ake tafiyar da rufe wannan bodoji da gwamnati ba ta doka a yi. To yawanci dai shine abun dai ba a yin sa ba dai ana yin sa daidai kamar yadda wannan kwamiti yake so a yi shi ba ne ba. Amma dai mun duba mun ga irin kurakuran da ake yi, kuma in Allah ya zuwa cikin wannan sati za mu yi gyaran waɗannan kurakurai, kuma za a ci gaba da aiki a waɗannan bodoji, mu tabbatar cewa ba shakka an rufe waɗannan bodoji kamar yadda a gwamnati ta ba da umarni. Bayan haka ina so in shaida muku cewa gobe in Allah ya yarda shi mai girma gwamna zai yi meeting da mutane, wato stakeholders da suka hada da sarakuna da limamai da malamai da jami'an coci-coci da 'yan siyasa da dai manya-manyan da 'yan security da dai manya-manyan mutane na wannan jiha, don mu zauna mu duba wanne ne za a yi nan gaba. Saboda mutanen jiha na jihar Bauchi, tsakanin da Allah, da yawa yawan mu ko kuma da yawa yawan waɗanda ba su ma cewa sun yarda da wannan ciwo ba, cewa wannan ciwo ko ciwon manya ne ko kuma wani ciwo ne wanda dama aka ƙirƙiro shi wanda ba shi da sauransu da ire-iren waɗannan abubuwa. Ina tabbatar muku wannan ciwo ciwo ne, yana nan akwai shi kuma zahiri ne, kuma yana kashe mutane. Saboda haka ina tabbatar da jama'ar jihar nan lallai fa in ya zama tilas to gwamnati ba za ta bar abin da ya kamata ta yi na kare jama'a daga wannan cuta ba. Gobe aka yi wannan mitin za a san me ake ciki, za kuma a san wani mataki za a ɗauka.
Ya karɓa cuta ta corona virus ta tafi ta bar baba. Ba ta kai ga nufin ba a kuma kiya ba ku cin magaci ba abun